Yadda za ku ci bashi kuma ku goge bashin da ake bin ku, sannan ku samu bonus mai yawa a layin MTN. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma already ka subscribe, muna roƙon kai like na wannan bidiyo, sannan a share ɗin sa domin wasu amfana. Kamar dai yanda a baya na kawo bidiyo wanda na kawo a cikin bayani kan cewa yadda za ku ci bashi a layin MTN, sannan kuma ku goge bashin. Idan kun goge kuma ku samu bonus, wato idan kun biya bashi, maimakon a ce kun biya, to kuma za ku samu bonus, wanda mutane da dama sun ji daɗin wannan hanyar, sannan kuma sun nema da a yi bidiyo. Kuma na ce bidiyon ba zai samu ba, kasancewa idan na ɗaura irin waɗannan abubuwan a channel ɗin nan suna yin warning a kai, sannan kuma suna iya ba ta matsala. To a yanzu na ga hanyar da ta fi dacewa in kawo ta hanyar yin dial ne, ba ta application ba. Da haka bana tunanin insha Allah za su ba da matsala. Hakan ne ya sa na ga ya dace na kawo muku hanyar domin kowa ya gwada, saboda abu ne da yake da sauƙi, ko in ce yake da daɗin amfani, domin kuwa za ka iya wani ya biya ka, kuma za ka na iya wa kanka, kasancewar yanzu duk hanyar, ko in ce wasu daga cikin hanyoyin da ake samun bonus ɗin na kira, musamman masu yawan yin waya, hanyoyin duka an toshe su. To amma wannan dai har yanzu tana aiki. Saboda haka da farko dai yanda abin yake shine ka tabbatar ka ci bashi, domin an ci bashi suke bada wannan bonus ɗin, yanda dai ni na sani. Da haka za ka iya cin bashi ko na nawa ne, idan sun baka dama sai ka ci, wanda idan ka tashi za ka biya wannan bashin, kuma maimakon in ka biya ka zauna haka, to sai kuma su baka bonus da dalilin wannan biyan bashin da kai. Amma kuma dole sai kana kan tsarin line naka, wato sai yana kan tsarin MoMo agent, wato MoMo ɗin nan da ake buɗewa, MoMo wallet zan ce. Da haka domin buɗe MoMo ɗin za ka shiga wajen danna lambobi ne, sai ka danna lamba kamar haka *671, sai ka yi hash. Bayan ka yi haka, sai ka zaɓi layin da kake so ka buɗe MoMo ɗin da shi, sai ka danna kamar haka. Da zarar ka yi haka, to zai buɗe maka, sai ka yi creating account idan sabon account za ka buɗe da sauransu. So dama shi idan ka buɗe wallet ɗin, to number wayarka ita ce account number ka idan aka cire zeron farko. To idan ka tabbatar ka buɗe, idan already kana da shi, to shikenan. Idan kuma baka da shi, to za ka danna wannan lambobin ne domin ka buɗe shi MoMo wallet ɗin. Idan ka danna wannan *671 ɗin, to idan baka buɗe ba zai baka dama ka buɗe. Idan kuma already kana da shi, to shikenan, sai mu tafi step na gaba. Da haka ga waɗanda ba su da shi, to zai ba su dama su buɗe. Kun ga nan da ke ban da shi a wannan sim ɗin, ya nuna min zan iya buɗe. To idan ina son buɗe, in danna 1 domin na accept. Sunan wallet ɗin, ko in ce bankin, MoMo PSB, haka sunan shi, za ka buɗe shi. Idan kuma already ka buɗe shi, to idan ka danna *671 kamar haka ka danna, to za ka ga ya kawo ma wannan option ɗin, kasancewar na buɗe. To yanzu bayan ka tabbatar ka mallaki account na MoMo, to yanzu sai ka je ka cikin mobile application ɗinka ko wajen masu POS, sai ka tura masa kuɗi a ciki. Za ka tura bashin ne, za ka tura kuɗin da kake so ka yi funding na account naka. Kafin mu yi nisa, bari in cikin balance domin ku ga adadin bashin da ake bi na a shi sim ɗin nawa, domin ku tabbatar da abin. Don haka yanzu na danna, kun ga gashi nan minus, ana bi na 400 da naira 50 a cikin shi wannan account ɗin. Don haka yanzu zan je wallet ɗina na MoMo domin na yi funding na wannan kuɗin. Da haka zan shiga account ɗina, zan iya shiga kowane account wanda kake da shi, misali bankin ka, to zan tura ne ta Opay. To gashi nan na shiga kamar yadda ake tura kuɗi ta Opay yadda kuka sani. To wajen searching na application ɗin, ko in ce bankin ko wallet ɗin, sai ka rubuta MoMo. To za ka gan shi ya buɗe kamar haka, sai ka sa number wayar ka, dama na faɗa muku ita ce account number. To bayan ka sa 070 45 87. Ok, ban buɗe data ba. Yawwa, yanzu na buɗe. To in ta gaba application za ta nuna min sunan, to wannan sunan shine sunan da yake kai. Yanzu ina so in turo kuɗi ne, so a cikin wallet ɗin nawa dama akwai kuɗi. Yanzu ina so in turo ne, da haka zan turo 300 saboda ina tunanin akwai 200 a cikin wallet ɗin. To sai in tura, amma kai idan ka tashi tura za ka turo ne, sannan kuma idan za ka turo, za ka turo fiye da kuɗin da ake bin ka. Misali kana so ka sa 100, ana bin ka bashin 300, 450, to idan ka tashi ka turo 500, ka ɗora kamar 50 a kai ko 400 da wani abin dai haka. To yanzu gashi zan yi haka, zan yi confirm domin na tura kuɗin zuwa cikin shi wallet ɗin nawa na MoMo ɗin nan wanda na buɗe ta hanyar danna *671. To yanzu haka kuɗin na zuwa ɗan wani lokaci ƙanƙani, ya danganta da network ɗin bankin naka. Ba ma sai Opay ba, da kowane banki za ka iya tura in dai ka je wajen searching, ka yi searching MoMo, to akwai shi insha Allah.
Yanzu haka na tura kuɗin ciki. Da haka yanzu idan zan duba in gani akwai kuɗi a cikin wallet ɗin nawa, zan danna *671 sai na yi hash. In ya kawo min options sai na bi. Sannan ga message ma daga sama, kun ga sun yi min credited waye, sun yi min account message na credited. Yanzu ina so in yi checking balance ne, to zan danna 3. In na danna wannan lambobin, to daga nan za su nuna min balance ɗina na shi cikin wannan MoMo wallet nawa. Da haka yanzu ina jira ya buɗe, duk da ma na ga alert na kuɗin da na sako. Wanda idan muka duba, gashi nan wannan message ɗin na farko, saboda na ga can ɗin ya tsaya. Yawwa, kun ga zai ce in sa pin, gashi nan na sa pin ɗina misali. Kun ga gashi nan a cikin ina da 504 a cikin wallet ɗina na MoMo. Sannan ta message ma ga nan kuɗin da na sako 300 ya taho. Sannan ga nan total ya zama 504. Yawwa, to idan ka tabbatar ka buɗe account kuma ka yi funding kuɗi a cikin account ɗin naka na MoMo, to yanzu sai yanda za ka yi sub ɗin. Yanda za ka yi sub ɗin shine za ka shiga wajen danna lambobi. Idan ka shiga kamar haka, sai ka danna *671 sai a yi hash, sai a danna call. Bayan ka yi haka, daga nan zai kawo maka nan, to sai ka shiga nan na biyu, ka yi reply da 2, buy airtime and data, sai ka yi reply da 2 kenan kamar dai haka. To bayan ka yi reply da 2, to daga nan sai ka jira zai kawo ma nan, sai ka yi reply da airtime, gashi nan na farko, sai ka yi reply da 1. To daga nan sai kawo ma wannan, sai ka shiga na biyu, MTN Awoof for you plus, sai ka danna. To daga nan zai kawo ka sa number wayar da kake so wanda ake bin ka bashin kenan. Gashi nan sai ka sa. To bayan ka sa, zai nuno ka sa amount. To dama ana biya 450 ne. To kawai zan sa 500 saboda ana so ka ɗan ɗora wani abun a kai. Yanzu gashi nan zai mun haka, ya ce in sa pin ɗina. Dama wajen buɗewa na sa pin. Gashi nan na sa pin. Yawwa, to yanzu gashi nan kuɗi ya tafi, ₦500 ta shiga cikin account ɗina, sannan kuma za su bani bonus mai yawa. Don haka yanzu idan na yi checking balance, to zan ga sun cire min wannan minus na bashin nan da suke bi na. Misali *310. Idan na yi checking balance, gashi nan, kun ga yanzu ba wannan bonus ɗin, ko in ce ba wannan bashin, sun cire min bashin. Sannan kuma ga nan sun ban bonus har 6,225 sun ban wannan bonus ɗin. Wanda idan na shigo wajen message ma, to shi ma akwai message ɗin da suka iyo min na shaidar sun bani wannan bonus ɗin. Gashi nan dai duka nan shi ne, gashi nan bonus ɗin dubu wani 6,000 wani, gashi nan dai haka dai. Amma wasu nan duk data ce wanda ita already dama akwai ta a ciki. To wannan dai shine hanyar. Kun ga ai yana da ɗan riba. Misali ana bin ka bashin 500, ka biya 500 ɗin, sannan kuma ka samu bonus na wajen 6,000. Kun ga kamar da ƴan riba. To wannan dai shine hanyar da za ku bi domin ku yi wannan tsarin. Sannan kuma sai ana bin ka bashi. Idan ba bin ka bashi ko kuma idan ba bin ka bashi ba su ninka ma ba. Sannan kuma idan misali ana bin ka bashin 1,000, sai kuma ka ce aka biya 500. To idan ka biya 500 ɗin nan, gaskiya ba su sama wannan bonus ɗin ba, dole sai ka biya bashin complete sannan ne za su sama wannan bonus ɗin. To wannan dai shine hanyar da za ku bi domin ku yi wannan sabon tsarin na ka ci bashi sannan kuma ka yi minus na bashin. Allah ya ba da sa'a. Na gode.